Inna lillahi jama'a, kun ga na je na yi shopping, amma kuma na rasa mota za ta ɗauke ni, ga na abata na ɓata.
Na ga mutane suna posting da shi ba su.
Tana kuka wai an kore ta a school. An kore ta a school, dalili ta faɗi jarabawa ne? A'a. Me faru da?
Mai wushirya ya ɓata a Saudiyya. Korar Rahama Sa'idu daga makaranta, Mr. 442 ya tsoma baki. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine Idris Mai Wushirya, wannan fitaccen ɗan TikTok ɗin, ya yi ɓatan hanya a Saudiyya. A wani faifan bidiyo da Mai Wushirya ya wallafa a shafinsa na TikTok, Mai Wushirya ya nuna cewa fa ya ɓata ɓat a hanyar komawa gida yayin da ya fito daga hotel ɗinsu na Saudiyya zuwa kasuwa domin yin siyayya. A halin yanzu dai Mai Wushirya dai ya shiga tasku domin ya manta hanyar komawa gida. Faifan bidiyon dai an ga Mai Wushirya a cikin wani yanayi inda Mai Wushirya ke bayyana halin da yake ciki cikin takaici. To ga dai faifan bidiyon yadda Mai Wushirya bayyana mana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Inna lillahi jama'a, kun ga na je na yi shopping, amma kuma na rasa mota za ta ɗauke ni, ga na abata na ɓata, na rasa a daidai ta wani za ta ɗauke ni tun da sai neman a daidai saunaki haska musu su gani. Ga 'yan kura, ga na a 'yan kura jama'a. Inna lillahi wa inna Allah ka ɗauki. Ga shi dai an yi shopping, za a tafi a je a yi tilin, amma an rasa gida. Allah ka kawo min wannan. Ni wallahi ko a kori kura ce kai, ni ko a hangi biri ce sai in hau, wallahi ta kai ni gida. Wannan wani irin a taimaka ba wata ni ba a zakan mana a daidai saunan su gaba da yawo ƙarfe 10. Ya za a ce har yanzu ga shi na kirikiri, ga na abata, amma babu labari, babu kai labari. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko ka ce
Ko kun gan mu nan. Ya ma suna abun? Wata budurwa ta ce ta gayyace ni, 'yan Larabawa ce na ita. Tana nan, amma an ce ba ta da wannan ɗaya. Wannan ɗin ta ɗaya ne ya shanye shi ne na ce to ni dai wannan ɗin nan ɗaya dai tawakkali ne. Kamar nan ne falon su ko? Ga mu a falon gidan su yarinyar. To an ce wa wanda yana da kuma yana da abubuwa. To duk yadda dai ake ciki dai za ku ji shine na ɗan to musu da wannan. Kun san Larabawa da san wannan. Sai kana yi kana ɗan hasko min nan. Yawwa, bari mu jira ta. To abu ne kamar na jihadi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine korar da aka yi wa Rahama Sa'idu, wannan fitacciyar 'yar TikTok ɗin, daga makaranta. Mr. 442 ya tsoma baki cikin lamarin. Mr. 442 dai ya tsoma baki ne sakamakon irin yadda aka yi ta cece kuce a social media kan korar ɗaliban. Baya ga haka kuma ɗalibar dai tun bayan wani faifan bidiyo da ta wallafa a shafin TikTok, an ga ɗalibar tana kuka da hawaye kan cewa an kore ta daga makaranta, wanda wannan faifan bidiyon ne ya jawo cece kucen da aka fara yi. To ga nan faifan bidiyon yarinyar da take kuka, sai ku gane wa idon kuka na, daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Na ga mutane suna posting da shi ba su. Sun lalata min rayuwar karatu na gaba ɗaya.
Barka da dawowa. To bayan ɓullar wannan bidiyon sai kuma Mr. 442 ya zo da nashi salon, inda ya zo shi ya yi katambara ma ya yi bayani. Ga nan faifan bidiyon nan za mu kawo muku, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Hanzari ba gudu ba. I came across wani video na Rahama Sa'idu, a wata student ɗin wani health school a Kebbi. Tana kuka wai an kore ta a school. An kore ta a school, dalili ta faɗi jarabawa ne? A'a. Me faru? Dan ba ta yi a school? A'a. To me ya faru? A'a, saboda tana TikTok, tana zama influencer, tana influencing, tana posting abubuwa, tana wa mutane advert saboda ta samu ta riƙe kanta. Eh, ita ba da je ta yi sakarcin fa da ake yi ba. Ita TikTok take hawa sound, kuma sound take hawa, tana yin videos ɗinta, tana posting adverts ɗin talla. Of recent na ga wani video ma da ta yi.
Tana cewa Katsina za mu je, tana jin wakan da aka ma Dikko, gwamnan Katsina. Yanzu fi sabilillahi, me haɗin wannan da school ɗinta? Me haɗin? Health school take, tana final year. Ni yanzu na gama waya da ita, personal magana ne da ita. Ba abin da ta yi school, ba wai poor result take ci ba, ba performances ɗinta a poor ba ne, ba komai ba. Fi sabilillahi, yanzu ci gaba, ba kusan cewa zamani yanzu ya canza ba ne. Wai mutane, waye shugaban health school ɗin nan na Kebbi? Bai da ilimi ne? Bai san me yake yi ba ne? Me haɗin yarinyan nan da karatun da take yi? She's in her final years. To me haɗinta da wannan abun? You have wannan no rights ɗinka, wannan rayuwanta ne kare. That's what she chose to do, that's what brings her money. Kuɗin da take biya a makarantar naku sai ka dawo mata da shi kenan in kana so ka kore ta. Yanzu kana so ka ce shekara 3n da ta yi wasting ya tafi a banza kenan. Saboda mene? Me ta tsare maku? Me ta tsare maku? I'm going against the school. Wannan adalci ba ta yi ba. This is very very wrong, very very wrong. In kai yarinyanka ko yaronka aka masa haka a inda suke karatu, aka kore su a final year, zaka ji daɗi? Eh, fi sabilillahi fa, abu ne da za a yi nazari, a duba wannan abun, a tauna shi. Yarinyar nan ta ce ita take neman kuɗi ta biya ma kanta kuɗin makaranta, babanta ba su da ƙarfi, iyayenta ba su da ƙarfi, ta zo final year ana. Fi sabilillahi, ku dinga ma kanku adalci. An ga maku duniya ne kadai? Fi sabilillahi, kawai ku ce kun kore ta. Fi sabilillahi fa, ku duba, ku dinga ma kanku adalci. Ba wani abun banza yarinyar nan ke yi ba da aka ce zai tarnishing image in school ɗinka ko wani abu. She's an influencer. In bata biya school fees ba, za ka bar ta ta karatu? Ka ce min a'a. Amma kuma ta zo tana hustling abinta, bai sa life ɗinta daban da life ɗin school. Ko ta zo ma school tana ma TikTok a cikin school ne? What the fuck? Ha, yaushe za mu waye ne mu yi ilimi dan Allah mu ci gaba? Zamani ya zo, zamani yanzu koma ya koma media. In baka sani baka sani, ka farka. Ko makarantar naka da kake magana, kana advert ɗin shi ai, kana advert ɗin shi ai. In ka da sanda ka buɗe makarantar, baka yi tallan shi a gidan rediyo ba ne, baka yi tallan shi a gidan talabijin ba ne, a zo a siya form, students su zo, ba social media ba ne? A'a, mutane, me yasa kuke irin wannan abun? Fi sabilillahi, me yasa kuke irin wannan abun? Ba za mu ce wai justice for her ba, ba za a ce justice for her ba, saboda ka riga ka yi abin da kake so kai, ka kore ta a school. To insha Allah makarantar da Allah zai kai ta na gaba ya fi naka, ya fi naka. Abin da kawai zan iya cewa kenan. Mutane, ku dinga kyautata zato fi sabilillahi. Ba komai ake concluding haka ba. Yanzu ya kake so in ta koma? Yanzu ta koma ta bar ba ta karatun ba, ta koma ta zauna gefe ɗaya, ko ta shiga wani halin, ta shiga wani halin. Mace ce fa, karaman yarinya, very young lady. Fi sabilillahi, ta ɗauko harkar likitanci yanzu a gaba. Yanzu ka zo kana so kai tarnishing rayuwanta. Insha Allahu rayuwanta ba zai tarnishing ba, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Can maka.
Allah sarki, wani Balarabe na gani a Bacirawa yake, kamo sa aka yi daga Najeriya aka dawo da shi nan, an mai basmar, yanzu sai ya yi shekara 10 bai shiga rijiyar lemo ba. Allah na wannan ma dan wannan ne, dan bata ne aka kamo sa. Kin san mu Najeriya da an kamo mutum aka dawo da shi nan, kafin ka shiga Najeriya kuma sai Allah ya kara kiran ka.
Suna turo 'ya'yansu ba.
Ga da an kamo su ba. Ga wannan mai dan da za ta zo wucewa.
Ba na son iskanci mai wushiri.
Ke kanki yanzu inda za a kamo ki daga Najeriya.
Ban gane aka.
Najeriya wahala take. Bisan Najeriya yanzu wannan in ba Allah ne ya taimaka ba, kafin ta koma yan kaba za a sha wuya. A yan kaba take. Kamo ta aka yi aka dawo da ita nan. Yanzu zaman wanke wanke take a nan. A Najeriya, Allah ka raba mu da kaman Najeriya. Mu ma yanzu.
To aka yanzu addu'a za a yi ma a kamo, addu'a za ka yi ma a kamo ka wallahi.
Ni ba na fatan abin da zai haɗa shiga tsakanina da Najeriya.
Billahi lazi in ka aka kamo ka mai wushiriya.
Ga wani can yana neman abin hawa, wannan dan wannan ne, dan kwakwatawa ne. Kaddara ce duka da sunan. Wallahi duk kaddara ce. Kin ga fa ginau suke a can. Ginau fa suke.
Kai, na gaji da iskancin ka mai wushiriya.
Za ka hau nan.
Wannan? Wannan kin san tarihin dutsen nan? Mu zauna in baki tarihin dutsen nan.
To ga
A bari duniya ta gaya miki.
A bari ta gaya miki.
Duniya ke so ta gaya miki? Shi ita ma wannan fa da kuke gani a Maiduguri take aka kamo ta aka kawo ta.
Wace na jamun?
Ga ta nan, kamo ta aka yi.
A kamo ki aka daga Maiduguri?
Aka yi daga Maiduguri. Aka yi nan da ita. Shi ke nan zance ya.
To tunda dai duk kamo ku aka yi, ni kuma na ci gaba da raka ku.
Ita kuma an tira shi daga wannan aka datso ta daga koki. Aka kawo. Yau maganar ta mata ce, duk wata mace wacce ta san darajar kanta ta matso kusa. Sabon magani na kawo muku na lale. Wannan maganin da kuke gani, duk wata mace da take fama da ƙarancin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma lalacewar zamantakewar aure, wannan maganin shi yake haɗawa gam ne haka ya manne ya haɗe. Wannan ba ƙaramin zance ba ne ba. Zantukan maganin wallahi tallahi ba duk kai ba.
Maganin in na lissafa muku yanayin abubuwa sun fi guda 20 a haɗe. Kin ga dai maganin sanyi, kin ga dai maganin ƙarancin mani, kin ga dai maganin ƙarancin sha'awa, har ga masu sha'awa ma zai iya ƙara musu. Kuma wannan maganin da kuke gani yana gyara mahaifa wajen samun ƙwayayen haihuwa, yana ƙarin ƙwayayen haihuwa ma in fact, saboda akwai waɗanda za ka ga suna da matsalar sanyi, yana hana su ɗaukar ciki, ko kuma suka ɗauki ciki, ciki yana zubewa. To wannan maganin naku ne, duk mai buƙata ta mun magana ta wannan number da zan kira da kuma wannan account ɗin da na yi following, ku danna shi ku yi following, ku je ku isar musu da saƙon da kuke buƙata, saboda wannan maganin ya wuce duk inda kuke tunani. Magani ne mai kyau. Akwai kuma D plus, wannan dama na gaya muku na rage ƙiba da timbi da abubuwa da dama dai. Bayanin maganin sai ka bi kan maganin, saboda maganin nan dama ana ta amfani da shi, mutane suna ta ya kai ya hayya hayya sun ga amfaninsa. Shi yasa nake tallata muku shi, ban yi ƙasa a gwiwa ba, ba zan daina tallata muku maganin nan saboda na san siyan nagari ne mai da kuɗi gida. Sannan.